Okay,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Dai mun haɗu da wannan bawan Allah ne a chatting na Facebook, inda muka kai kimanin shekara 1 da wata 8 muna tare. Muna ta magana har maganar soyayya ta shigo tsakaninmu. Muna nan ana zaune, lokaci ya nemi ya turo iyayen shi wurin iyayena domin a yi magana a aure. Ya ce baya son auren ya daɗe, yana son kaman wata ɗaya sannan lokacin da za a yi bikin, saboda baya son a ɗauki wani lokaci mai tsawo. Na nuna mashi a hakan ba zai yi ba saboda bai taɓa zuwa wurina ba, ban taɓa ganin shi ba, bai san ni ba, ban san shi ba, a ce bai kawai a yi magana aure haka nan, iyayena ma ba za su yarda da haka ba. Ya ce min to shikenan, in sa mashi lokacin da zai zo in turo mashi hotuna na, kuma haka ya turo man da nashi. Bayan na tura mashi da hotuna na, ya matsa man cewa yana so ya zo dole ya ga iyayena domin a yi magana aure. A ƙarshe ranar Lahadi mun gama waya da shi, na bashi daman ya zo ranar Alhamis gidanmu ya yi magana da iyayena kafin ya turo iyayen shi a yi magana aure. Ya ce man to shikenan, ya nuna man ya ji daɗi sosai da jin hakan. Bayan ya zo kwana 2 da zuwan shi mun sauke shi a ɗakin da muka sauke shi. Kwana 2 da yin haka muka neme shi muka ga babu shi, bayan ya tattara mana wasu abubuwa daga cikin gidanmu da muka nema ba mu gani ba.
Ya karɓi kuɗi a hannunki?
Ya karɓi kuɗi a hannuna, 15,000 ne.
Nawa? Da
Da muka yi maganan waya tun a can na faɗa mashi cewa ban da waya, ya daina gani na online. Ya ce min daga can zai siya min waya. Ya tambaye ni wani kalan waya ne a hannuna. Na ce mashi Hot 6 ne a hannuna. Ya ce min faɗa mashi kalan wayan da nake so. Kowane kalan waya ne nake gani a ƙawayena wanda na ji ina son shi, in faɗa mashi shi zai siya min. Na ce mashi a'a, kowane kalan waya ne kawai dai ya siya min lafiya lau ne.
To, a ɗakunan yayyinki ya ɗauki wani abu kamar kuɗi?
Ya ɗauka kuɗi ɗakin yayana.
Ya kai nawa?
Ɗakin yayana inda zai yi wanka, inda yake yin wanka. A ƙasan laptop ɗin da ya ɗauka akwai 30,000 da wani abu a ciki, wanda sai wan shekara ya zo zai ɗauke su ya tafi wurin aikin da yake zuwa. Ya diba ya ga babu kuɗin, bayan ya ɗauki kwamfutar ya ga kuɗin, saboda kuɗin ƙasan kwamfuta yake ajiye su yana ɗauka. 30 da wani abu ne, ya duba babu su. Ɗakin Suleiman akwai 5,000 ɗin shi da ke cikin aljihun shaddar da yake sanye a rataye. A nan ma akwai 5,000 ɗin, shi ma babu shi.
Ga 15,000 ɗin.
Ga 15,000 ɗin da ya ansa daga hannuna.
Yanzu irin wannan asara da yawa da ya jawo da 'yan uwanki da ke kanki, ya gudan miki da waya da kuɗi. Ya za ki ce wa 'yan mata 'yan uwanki irin waɗanda suke gamuwa da samari ta ɓangaren Facebook ko Instagram ko wani abu haka?
Sai ina kira ga 'yan uwana, ku lura sosai kamar yadda ni ma na lura da wannan bawan Allah. Ku ankare, kada ku yi saurin ba mutum dama ba ku san kowa ya shi ba, ku kawo shi gidanku. Ni kaina da na kawo shi gidanmu na yi da na sani sosai, saboda kwana na 2 ina kuka na kasa sukuni kafin a kama shi.